Da fatan ka yi min zane na.
Ina na go hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha, ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada nan ba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka kaɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mata aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an
Hello? Yes, Inspector Kalla on the line. What? Shikenan, Sergeant. Thank you so much. Good job. Ku dawo office yanzu yanzu. Yes.
Barista, waɗannan takaddun su suke tabbatar mana da cewa mutum ɗaya ne ya kashe matarka da sauran matasa. Amma kuma shin abin tambaya shine, shi menene dangantakarsa da matarka da kuma sauran wayancan matasa da ya kashe? Me yasa ya kashe su? Kuma me yasa yake ajiye alamar shaida ta jigo?
Allah wai, ko ma waye dalilinsa, alhakin ku ne, dole ne ku nemo shi dan ya zo ya karɓi hukunci daidai da abin da ya aikata. Yarinya bata ji ba bata gani ba, ya kashe ta.
Ka yi haƙuri barista, hukuma za ta iyakacin bakin ƙoƙarinta ta ga cewa ta tsananta bincike har ta gano me dalilin da yasa ya aikata wannan abu.
Damun burina ya shiga hannu, kuma ya shiga hannu. Abin da nake so kawai, ko hukumar ku ta tsaya ko hukumar ku ta tsaya ba, ni zan tsaya gwargwadon iko dan na gani an mata adalci.
Ina maka jaje na mutuwar matarka, Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama.
Kai me yasa kullum kake yawo da abin sallah da carbi?
Zainab, kin san a rayuwata ba abin da na fi daraja ba irin lokacin sallah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa habbansa cewa lokacin da ya fi komai muhimmanci sallah akan lokaci.
Haka ne, shi yasa nake ƙara son ka wallahi.
Ni ma Zainab a kullum soyayya ki ƙara shiga raina take. Amma sai dai hanzari ba gudu ba Zainab. Gashi ina son ki, gashi mun caku da junanmu.
Haka ne, amma ai komai ya zafi maganinsa Allah. Musa Allah a lamarin, insha Allah komai zai zo mana da sauƙi.
Amma Zainab, yau ko gobe za a iya cewa an fito a gidanku. Ni kuma Zainab ban da komai. Shine abin da yake ɗaga mu hankali Zainab.
Kar ka damu, insha Allah ba za mu rabu da kai ba. Ai dole in maka uzuri tunda kai ma kayan mu. Ya za a yi kai ka jira ni, ni ban jira ka ba. Kar ka damu. In Allah da Allah zai warware mana. Kuma ko za ka ci da ni ko ba za ka ci da ni ba, ni kai nake so kuma zan zauna da kai. Don haka kar ka damu.
Amma Zainab, ina so in tambaye ki, kin ɗan alƙawarin cewa duk rintsi duk wuya ba za ki rabu da ni ba?
Na yi alkawari zan riƙe ka ƙanƙam a zuciyata.
To shikenan Zainab, Allah ya wuce mana gaba.
Amin, na gode.
Abokina, na ga gaba ɗaya ka ta'allaka akan yarinyar nan, kuma ni na yi iya nazari na, ba na jin yarinyar nan za ta yadda da buƙatar mu ba.
Saboda me yasa?
To, abin da ya sa da na jima ina bibiyar yarinyar nan, kuma na fuskanci na ga tana da wani saurayi, kuma na fuskanci tana mugun sansa.
Yana da kuɗi ne? Bai da ko sisi?
Bai da wani kuɗi. Kawai dai ustaz ne dai gaskiya.
Hawa malam. To rushe shi wannan cikin sakanni ne. Ustaz.
Allah aboki.
Allah.
Amma da zan fi kowa farin ciki, saboda na jima da tamawa yarinyar nan.
To ka bani lokaci.
Allah.
Za a kwashi harka ai.
Amma da daga lokacin da ka abin nan ku, wallahi na gama sallama ma.
To ko ƙaramin lissafi kake ne? Ai mu tarin lissafin muke yi babba ai. Shi yasa.
Na da al'amarin ka. Allah sa mu dace dai kawai.
To ai ƙaramin shiri kai, mu kuma babba muke yi. Shi isa.
Allah.
Saurara ka gani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Okay. Bismillah. Bismillah. Da Allah kai ne Malam Safiyanu ko? Alhamdulillah. Da Allah Malam Safiyanu, mun zo neman wata alfarma ne a wurinka. Abokina ne ya ga wata yarinya Zainab, sai je na santa, sai aka gaya mana cewar kai ne saurayinta. Shi da ganinta ma ya gama shirya komai ma, shi so yake ma ya aure ta nan ba da jimawa ba. To sai na ga bai kamata mu je mu tunkare ta kai tsaye, kai ba mu zo mun same ka ba don mu nemi alfarmarka.
Ka yi haƙuri ka bar mana ita. Shine abin da ya kawo.
To a zahirin gaskiya ba zan iya rabuwa da Zainab ba. Kuma ma da kake wannan magana cewa abokinka ya ga Zainab yana son ta, ni laifin me Zainab ta mun da zan rabu da ita? Sai dai idan kuna ganin za ku iya ku je ku gwada jarabawa, idan ta karɓi soyayyar ku alhamdulillah, amma ni a zahirin gaskiya ba zan iya rabuwa da Zainab ba.
Ok, to ne yanzu ya kake so ne da soyayyar tawa kenan?
Ah, wannan kuma kai ka san yadda za ka yi, amma na ba ku dama ku je ku gwada, idan ta karɓi soyayyar ku shikenan. Amma ni dai gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba. Tunda ba wani laifi ta ba, kuma mun daɗe, baka san tsawon shekaru nawa muka yi muka daɗe muna son junanmu ne da ita.
Ok, haka ce kenan.
Haka ne.
To, ba za mu jama ba.
Ba damuwa.
To dama mu mun zo ne domin mu fita haƙinka. Mu faɗa maka saboda kar ka ga haka kawai muna zuwa mai bi wani lokacin zaka iya ganin mu ka ji ba daɗi a ranka. Amma yanzu koda kuma Allah Ubangiji ya sa mun je ta amince, to kaga ba za ka gan mu ka ga baƙin mu koda a hanya ba. Wannan shine dalilin mu. In yaso abokina kai zo mu je.
Mun gode.
Salamu alaikum.
Amin wa
Wa alaikum salam.
Sani.
Yawwa mata.
Yawwa. Sai dai kuma ban gane ku.
Eh, gaskiya ne, ba za ki gane mu ba. To amma kwana 2 da suka wuce mun ganki, har ma mun biyo ki, sai muka ga nan na gidanku. Wannan dai abokina ne, kuma magana ta gaskiya tun lokacin da muka ganki ya kasa sukuni, ya kasa yin komai, zuciya tana ta tiri-tiri.
Gaskiya ne.
Ba bacci, ba cin abinci, kullum tunanin ki yake. To sai dai ga abin yayi yawa, domin shi amma yadda ya abin nan, in ma kin amince yanzu ne aure ne kawai, nan da ba jima ba za a yi shi, saboda ya gaya kowa a danginsu. Shi ne nace to ya kamata mu zo mu sanar da ke, domin ba zai iyo abu ya taga cin shi har ya zama mai wani matsala ba, saboda da abokin da ya wuce shi. To amma dai gashi gashi don mun aka ce waƙa a baki mai ita tafi daɗi.
Ban tari numfashinku ba. Gaskiya ni da wanda nake so. Kuma har an riga an gama magana a gida.
To amma eh na sani baki san waye ni ba gaskiya. Amma ya kamata duk abin da za ka yi kar kai saurin yanke hukunci ko? Ka ba a hankula. Wani magana an bayar ai tunda ba aure aka daura ba. Ka ji wannan magana a gefe kawai. Tunda baki san alkhairin da na zo miki da shi ba.
Alheri har yafi wanda ya mun. Tun ba yanzu ba yake ɗawainiya da ni. Duk wata takama da nake da shi, duk a ƙarƙashinsa nake samu. Ka ci wani ka zo min da wani alheri. Gaskiya ni ba zan iya cin amanarsa.
Ai ba cin amana ba ne. Kin san an ce Bahaushe yana cewa wai matan mutum kabarinsa, haka ne? Za a yi yawa tun da aka haife ka ma wani ya zo yana taima ɗawainiya, rana ɗaya mijin kuma ya zo. Shikenan kawai an wuce.
Hajiya,
Alhaji.
zan baki shawara. Ki dube ke da kike. Ki dubi yadda kike. Kin san wannan kuwa? To billahi lazi tun da ya ce yana son ki, ni na ji a raina daɗin yanzu Allah ne san saboda me? Saboda idan kika auri wannan, to billahi lazi ba ke ba takaici. Saboda duk iyaye da zai riƙe ki da amana, kuma hutu dai ba wani abu ba. Hutu dai ba wani abu ba, na son wannan damar ta wuce ki, domin wanda take ganin sa baki san shi ba ne. Domin inda kin san shi ba ki zo da wannan magana ba. Ki bar maganar wani, ko nawa ya kashe miki, je ki zauna ki list. Kar ma ya ce kin cuce shi. Je zauna ki list, za a biya shi komai, a dora mai da riba. Yauwa, wannan shine dai magana da nake so in ga miki. Ki list din sai a biya shi, kuma ke ba ki sani ke ba mata talaka bace fa. Wallahi ki dobe ki sama da ƙasa, ke ba mata talaka bace. Eh.
Na san gayan da take so ai. Ba Safiyan nan bai yawan fama da carbi da tsallaya da waye.
Shi dai.
To ai gidan da suke ciki ma gidanmu ne. Don kuma kuna so ni zan iya tashin, za a iya tashin su kawai ku koma can.
Wai kana nufin nan da muka yi muka same gidan Alhaji ne?
Eh mana, gidan Alhaji da za su iya koma can, kina so ku koma. Kar ki damu kanki fa.
Alhaji yayi nisa.
Eh.
Alhaji yayi nisa.
Ikon Allah.
To kaga rabin gidan layin nan ma, rabin layin nan ma gidajensa ne kenan hagu da dama.
Kai ba
Ai ban taba sani ni na ta ma gidan sassa biyanin ne na.
A'a ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai ba wani tunani, aiki yanke shawara kan.
A biya musu har shekara ɗaya su tashi abin da ya kashe mata.
Shikenan ba.
Ba komai, zan yi shawara. In ya so in kwana 2 sai ku dawo.
Kina da rabo kenan.
Eh, kar ba ki ja tunanin ne ya tsawo ba.
Billahi tana da rabo.
Eh, gaskiya ne to.
Alƙur'an in dai kaji an ce je ka zauna, za a yi tani gobe ka dawo ka karɓu. Mun gode, hajiya.
To shikenan.
Wallahi kina da rabo.
Sai mun zo din, amma dai ya kamata a ce kin dan bamu lokaci kusa kusa saboda an samu mu fara bacci. Kai ka sani.
Wannan gaskiya ne, domin kwana biyu bana samun neman abin da nake so saboda rashin baccinka.
Ba matsala, ko jibi jibin nan ma sai ku dawo.
Alhamdulillah.
To ba damuwa, na gode.
Na gode, ku gaida gida. Sai an jima.
Yawwa.
Yawwa, na gode.
Sai mun yi magana.
Eh, kana da hadarin sanawa? Wato abokina, a bisa dukkan alamu fa yarinyar nan ta faɗa.
Kai. Ai sai na kalli cikin idanta ma. Tuni ta yi ciki.
Gaskiya ne. Amma fa ka san me yake faruwa?
A.
Wato fa ka riga ni ne. Tun lokacin da muka fara ganin yarinyar nan zuciya take barga hurhudu.
Allah aboki ma. To kai da kaya ai duk mallaka wuya ne.
Allah.
A to ai duk ɗaya ne
Shi yasa fa nake son ka duk cikin abokanmu na fuji da kai. Saboda kai ba kumbiya kumbiya, ba ɓoye ɓoye.
To me ya ci?
Sannan ko ba mugunta. Dan wannan ba mugunta. To yanzu da yake cewa zuwa na biyu za a yi bala'i.
A to ai sai zama zuwa na biyun ma.
Zuwa na biyu me ya kamata a yi? Allah. Wai kana nufin sai mai kai kenan?
Sai kwata.
Ranar da nake jira kenan a rayuwa. Gaskiya ne. To yanzu to shikenan dai.
Eh.
Shikenan dai.
Sai ma ranar.
Kai mutumin nan. Na fa koka fa.
Dole.
Billahi da zai na koka. Na gama bi.
Kai, ba na jin daɗi in ga mutanen nan suna jibgan mutum kamar suna bugun shinkafa. Ka daure ka faɗi gaskiyar abin da ya faru, domin kada su karka, don ba imani gare su.
Ranka ya daɗe, yallaɓai. Wallahi sunana Tanimu Dali Baba.